Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu tana da matuƙar amfani. Idan kana so ka san ko me muke tafa da shi, ka biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga bidiyon, ina neman alfarma guda uku. Na farko, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel nawa, da ka danna mu subscribe, sannan kai like din bidiyon nan, kuma kai share ɗinta domin yan uwa su masu amfana. So mu shiga cikin bidiyon. Farko, bidiyon nan abin da take kunshe da shi shine za mu nuna ma a cikin WhatsApp hanya da za ka bi ka kare kanka da ganin da mutane su ga profile picture ɗinka wanda baka yadda su gani ba. So kafin mu nisa, bari mu shiga WhatsApp ɗin nuna muku menene profile picture. Kun ga anan misali, idan muka shigo WhatsApp, idan muna so mu san mecece profile picture, za mu shigo gurin ɗige-ɗigen nan guda uku. Muna zuwa ɗige-ɗige uku, za mu zo gurin da yake setting. Muna zuwa setting, za mu shiga nan gurin. Muna shigowa nan, wannan hoton da kuka gani ya fito, so shine profile picture a WhatsApp. So amma ta yaya za a yi wannan hoton ya kasance yana kan WhatsApp ɗinka amma wasu mutanen ba su isa su gan shi ba? Shine abin da nake so to in nuna muku. Ko da mutum yana da lambar wayarka, akwai hanyar da za ka bi ka hana mutum ya ga profile picture ɗinka sai kana so. So ta wani hanya ne? Shine hanyar gasu kama haka. Na farko, za ka zo gurin ɗige-ɗige guda uku, sai ka zo gurin setting. Kana zuwa gurin setting, za ka shiga gurin account ɗin nan. Kana zuwa gurin account, za ka shiga gurin da aka sa privacy. Kana shiga privacy, kaga wannan gurin da aka sa profile photo, ma'ana ana nufin hoton da na nuna muku na kan WhatsApp da kowa yake ɗora. So dabarar yin wannan abu, ko kuma mutum ya san yadda zai yi, saboda 'yan uwa da dama suna iya amfani da wannan profile ɗin su ɗora wani hoto na matarsu ko na wani 'ya'yansu ko kuma na mutane da ko na wani bayani mai matuƙar amfani da ƙila ba sa son, in banda wanda yake da contact ɗinsu, ba sa son kowa ya ga hoton. So ta wannan hanyar za su iya bi su hana kowa ya ga hotonsu sai wanda suka zaɓa. So idan ka shigo gurin profile photo ɗin nan, kun ga anan an sa everyone. Hakan yana nufin duk wanda ya samu lambar ka ta WhatsApp, ko a ina yake, ko mai son ka ne ko maƙiyinka ne, ko wanda yake neman hotonka ne daman ya ma wata illa ko kuma ya amfani da wannan ya ma wata barna, so duk zai iya gani mutukar yana da lambar ka ta WhatsApp. Shine na wannan everyone din. So yana da kyau 'yan uwa su sani, idan kana so ka hana mutane su gani sai wanda ka yarda da su, shine za ka zo tsakiyar nan ka sa my contact. Idan ka zaɓi my contact ɗin nan, idan ka zaɓi my contact ɗin nan, to shikenan, iya wanda suke da lambar wayarka, kake da lambar wayar su, su kaɗai ne za su ga profile photo ɗinka, hotonka da yake kan profile. Duka wanda ya karɓi lambar ka, in dai baka da shi a contact ɗinka, so ba zai ga profile hoto ɗinka ba, sai dai ku yi magana ta haka. So wannan yana da kyau yan uwa su sani. So idan kuma kana so ka canja, za ka iya zaɓi na ƙarshe. Idan ka sa zaɓi na ƙarshe, nobody ɗin nan, yana nufin ba ma wanda zai ga profile hoto ɗinka sai kai kai kaɗai. Kana zaɓar wannan nobody ɗin, kun gani an sa profile a ƙasa, an sa nobody. Idan kuma ka zaɓi everyone, hakan yana nufin duk wanda ya samu lambar wayar ka, kowane ne shi zai gani. So amma ka zaɓi my contact ɗin nan zai fi. So wannan shine bidiyon da muke so mu nuna muku. Idan ta burge ku, kuna da tambaya, ina so in sani a gurin comment. Ka kuma ta da mana liking da subscribing da kuma latsa ƙararrawa. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba.